Turo wakilinsa PA na addinai domin ya zo shi ma ya gane ma idonsa. Ranka dai, bismillah. Ina amfani da wannan dama a daidai wannan lokaci in sanar da al'umma duka da suka taru a wannan waje, musamman malumanmu, isowa mai gidanmu kuma shugabanmu, kwamishinan watsa labarai na jihar Bauchi, Usman Shehu Usman. Sir, you are welcome and we thank you very much for coming. I would like to inform you all is well. Komai na tafiya daidai sa. Godiya muke. Bismillah, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yanzu kafin fara magana ma an je mun magana, an ce an ci cinye lokaci. To kuma ina ganin wannan magana yana da muhimmanci wanda ya kamata a bashi lokacinsa a yi magana. Saboda an faɗi, an ce ana so a faɗi darajar Alƙur'ani. Bayan haka darajar masu karanta Alƙur'ani. Bayan haka ana so a faɗi kuma matsayin masu karanta Alƙur'ani. To kaga akalla da kowanne yana son minti 10 akalla. To amma kuma ni yanzu akwai gaisuwa, duk gaisuwan da aka yi na ku yi haƙuri, duk na muku shi duka, saboda lokacin ba lokaci. Musamman zan yi gaisuwa wa mai girma gwamna na jihar Bauchi, wanda duk ya haɗa dukkan wani makamai na wannan. Kuma zan girma wato mai girma sarkin Misau, duk ya haɗa duka sauran sarauta. Kuma mai martaba sarkin Misau duk ya haɗa dukkan masu martabobi har da masu duka. Kuma wajen shehunai kuma da malamai, ina jinjinawa wato wakilin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda yake wajen, wanda dukkan mu shiga cikin rigan shi gaba ɗaya. To wannan shine a mataki na gaisuwa. A mataki kuma na protocol, wanda shehi ya gwada mana akan cewa mu 'ya'yansa duk inda muka je kowa wakilin shehi. Amma kuma idan akwai babba waje, shi ne wanda ake yin live da shi. Saboda haka a wannan matsayi ni na ganin bai kamata ya karanta wannan risala ba. Zan kira yayana wanda ina roƙon shi dan Allah ya yarda da wannan abu da na faɗa, shi ya zo ya karanta a madadin Maulana Sheikh. Ni kuma zan yi shimfiɗa ne in karanta mana ayoyin Qur'ani, shi kenan sai ya zo ya isa. Jama'a, kun ji na ce live, wataƙila za ku sha mamaki. Wato akwai maganan addini hawa uku ne: akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. Islam ya da malamansa, iman ya da malamansa, ihsan ya da malamansa. To a ihsan ne ake samu a kowane lokaci akwai wanda suke mubashir tsakaninsu da Allah. Ma'ana mubashir shine live. Saboda haka, saboda ladabi, ni ina son mu samu live ɗin nan. Saboda haka zan yi karanta Alƙur'ani, saura na barwa shi ya karanta mana saƙon Maulana Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم. Kafin yanzu zan masa shimfiɗa mai girma, wani abu abun mamaki yau ya faru a nan. Yau na jana cewa shekara 40 kenan da wannan musabaka a garin Dass, mai girma sarkin Dass. Kuma har na jance za a yi walima wanda za a tabbata a gode wa Allah da wannan nima. To ina muku albishi, alhamdulillahi, a bana na cika shekara 40 da haddace Alƙur'ani. Baya haka, abun mamaki, a bana ‘ya'yana suka cika 40. Saboda haka a cika mana na uku.
‘Ya'yanka suka cika 40 garke kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda ya samu wakilcin mai girma kwamishina, manyan sarakuna, shugaban taro, musamman mai martaba sarkin Misau da sarkin Dass, sarkin baki, ciyaman, sauran sarakuna da sauran iyayen ƙasa da manya-manyan shugabanni da manya-manyan malamai da ciyaman na wannan musabaka da sauran jama'a gaba ɗaya, alƙalan musabaka da yan musabaka da malamai da sauran yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu afuwa saboda na ji ana maganar lokaci, kuma yanzu takarda ya kamata a ce mutum ya san me ta kunsa, ya karanta ta da kyau kafin ya karanta abin ta kunsa. Amma a takaice, takardar ga sunan dai da larabci ne, kamar da shi mai takarda ya ce, tana magana ne akan falala ko girma ko daraja ko martaba na Alkur'ani da kuma makarantar Alkur'ani da kuma karanta Alkur'ani, me za a samu an karanta, me sakamako. To yawa, a nan da farko da shimfiɗansa, bayan ya hamdala, ya yi salatu annabi sallallahu alaihi wasallama, ya shimfiɗa kan cewa shi Ƙur'anin nan maganan Allah ce. Tunda maganan Allah ce, to ta fi kowace magana martaba da daraja da muhimmanci da girma. Kamar yadda ya ɗauko maganan Imamu Nawawi cewa yadda Allah ya fi sauran halitta, yadda fifiko yake tsakanin Allah da halittarsa, kamar akwai da babu, ko kuma mu ce akwai da babu, to haka kuma maganan Allah ma take tsakaninta maganan halitta, akwai ne da babu. To sai ya ce kuma akwai a cikin maganan girmama, fifita ita kuma kanta magana, cewa ai maganan Allah ba ita kaɗai ce, ba Ƙur'ani ne kaɗai maganan Allah da Allah ya fara saukarwa ba. Akwai wahayoyi da Allah ya saukar a baya kafin Alƙur'ani. To me bambancin su da wannan shi wannan Alƙur'ani da muke karantawa? Shi ma akwai wannan fifiko ko babu? To ba shakka akwai. Sai kawo ayoyi da suke magana kan cewa Ƙur'ani ya mamaye ko ya haɗiye dukkan littattafan da Allah ya saukar kafin Alƙur'ani din. To ya kawo abubuwa guda bakwai da suke magana kan cewa ta inda shi Ƙur'anin ya fi waɗancan littattafai. Shi Ƙur'ani an saukar da shi ne da lafazinsa da ma'anarsa. Yadda ka ji shi nan, to haka Allah ya saukar, ba wanda ya shiga canza komai ko harafi. Sannan shi Ƙur'ani ana bauta da karanta shi, bambanci da dukkan sauran littattafai. Sannan na uku kenan, shi Ƙur'ani wato ya samu kiyayewa daga Allah madaukakin sarki, da kansa ya ɗauki nauyin gadin Ƙur'aninsa, bai ɗora wani gadinsa ba, saɓanin littattafan da suka gabata, wanda Allah ya bawa su malaman Yahudawa da Kiristoci, ya ɗora musu kiyaye littafin da yake cewa bima stuhfizu min kitabillahi. Shi kuma Ƙur'ani Allah da kansa ne ke kiyayewa. Na hudu, ya ce Ƙur'anin nan mu'jiza ne, ma'anar mu'jiza a ce gagara badau. Wato mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke tabbatar da annabtarsa da kuma Ƙur'anin da ma'anarsa. Sannan shi wannan Ƙur'ani na biyar, wato Allah ya yi wa duk duniya gabaki ɗaya, ya musu wato ya musu tahaddi, abin da ake cewa ƙalubale, Ya kalubalanci duk duniya. Laraba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ba abin da suke gadara da shi kawan fasaha. To sai Allah sai kawo Qur'ani da fasaha don su ba su kawo fasaha ta su a gwada a gani. To sun gagara har yau ba su yi ba ko aya ɗaya ko sura ɗaya da Allah yake cewa fatu bi suratin min mislihi muftara, ko min kankantar sura ko gajarta ga astaghfirullah, ko min gajarta sura kamar inna adina mai aya 3, kamar idza ja mai aya 3, sun kasa har yau. Sannan Qur'ani yana gaskata dukkan zaman suka gabace shi, kuma ya haɗiye su, ya mamaye su gabaki ɗaya. Sannan Qur'ani wanda littafi ne wanda ya zama ya game rayuwar mutane gabaki ɗaya, yana magana akan rayuwar ɗan adam ne gabaki ɗaya, ba yana magana ne akan masallaci ba. In an je masallaci me za a yi, in an fita masallaci a yi abin da aka dama. A'a, yana magana ne akan rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya, amman wa shamilan, ya rayuwar shi gaba ɗaya ya haɗe ta, kuma bai taƙaita akan wata ƙabila kamar yadda Allah ke gaya mana cewa ya aiko Annabi Musa zuwa bani Isra'ila, ya aiko Annabi Isa zuwa bani Isra'ila. A shi Qur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kwashe duka duniya gabaki ɗaya, ba ƙabilanci, ba kala, ba ƙasa, ba boda. Yawa, saboda haka shi Qur'ani yana magana ne akan, kamar Malam Shehu Ahmad Bauchi yana cewa wai mutane suna cewa ya cika magana akan siyasa, ya cika magana akan siyasa. Yace ni ai ni matsayina ba magana kan siyasa ba ne, ni matsayina har ban ɗaki sai ya bi mutum ya ga me yayi. Wato ba maganar siyasa abin da ake a filin duniya tana gani ba, har ban ɗaki in mutum ya shiga karatu na sai ya bi shi ga me yake yi, ya yi daidai ko bai daidai ba. Kuma karatu na zai bi mutum har cikin kabari ya sa masa matsayi ko hukunci. Saboda haka ban da iyaka, shi malami bai da iyaka, shi ne Qur'ani kenan. Abuwa to wannan a taƙaice kenan shine shi falon Qur'ani, wato fifikon sa da sauran maganganu da kuma littattafai. Sannan ya kawo maganan fifikon shi mai kanta Alqur'ani din, ga hadisai na ya kawo da dama. Na farko da akwai aya, ita ayan nan tana magana kan cewa duk wanda ya kanta Alqur'ani yana da wato kasuwar da babu faɗuwa a ciki. Sannan ga hadisai da ya kawo wajen kala uku, hawa uku daban da wasu magana kan muhimmanci da albarkar da za a saba Qur'ani. Daga cikin akwai hadisin Sayyidina Abdullahi Mas'udin da yake cewa kowa ya karanta Qur'ani a kowane harafi ɗaya za a ba shi lada 10. Yace ba alif lam mim ne aka ne nufi da harafi ba, alifi harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Saboda haka in ka ce alif lam mim kana da lada 30, in ka ce Bismillahir rahmanir rahim kana da lada 190. Saboda haka shi Qur'ani daga ran da mutum ya fara zuwa makaranta, to daga ranan ya fara cin sakamakon Qur'ani, ba wai sai ya girma ya samu sana'a kamar yadda yanzu muke ji ana ta yayyaɗawa cewa makaranta su ne suka kawo Boko Haram, su ne yan tasiri, su ne yan kaza, saboda ba su da sana'a. To wannan sharri ne kuma kazafi ne, kuma ba ma so a ci gaba da faɗa don ba za mu yafe ba. Saboda haka shi Qur'ani, shi makaranta Qur'ani daga ran da ya fara karanta Qur'ani, daga ran da ya fara girban abin da ya shuka. Saboda wannan harafin da zai karanta, to yana yi ne ana biya, yana yi ana biya, ba ta ɓata lokaci ba. Saboda haka shi ma'aikacin da yake ɗaukar albashinsa daga ranar farko da ya fara aiki, ba sai ya gama ce za a biya shi fansho da gratuity ba. Kuma ya kawo hadisi da yake muhimmanci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafi gwiwoyinmu cewa abin da ya kamata mu fara mu fi mai da hankali a kai, mu yi ta kokuwa, mu yi ta guje-guje, mu yi ta ko musabaka da ake cewa a kai, ko mu yi hasadan juna a kai, babu kaman a karatun Alkur'ani. Wannan hadisi da yake cewa la hasada illa fi sanataini, rajulun atahu Allahu Qur'ana yaqumu bi ana al-layl wa atraf an-nahar, da kuma rajulun ma atahu Allahu malan fa yunfiqu minhu ana al-layl wa ana an-nahar. Sannan shi makaranta Alkur'ani yana ya kawo wani hadisi da yake cewa makaranta Alkur'ani wato yana da kanshi da yake yi, saboda karantun Qur'ani yana da kanshi da yake yi. Ko da mutum banza ne yana karanta Qur'ani, to yana da wani kanshi da yake yi. Idan mumini ne, ga kanshi ga zaki. Sai ya ba da misali da wasu 'ya'yan bishiya wanda yana ganin babu ne isasshen lokaci, amma Ina ganin watakila shi takardar an bubbugo ta za a samu ta wajen su waɗannan su 'yan kwamiti. Cewa misalan mai karanta Alƙur'ani in mutumin kirki ne ga yadda yake, kaman abarba, kaman abarba, ga ƙanshi ga zaki. Yawa, idan kuma mutumin kirki na ma baya karanta Alƙur'ani, to bai da ƙanshi amma yana da zaki kaman dabino. Haka dai ya kawo duka misalan. To in mutum banza ne ma ke karanta Alƙur'ani, to yana ƙanshi amma yana kama da ɗata, mai ake cewa, abu mai ɗacin nan. Hanzala. Hanzala. Ai baya ciwa ne wannan. Guna, yawa guna. Yawa, ga ƙanshi amma kuma baya taunuwa saboda ɗacin shi. To daga ciki kuma ya kawo ga baitoci nan na Busiri, yadda ya yabi Alƙur'ani da kuma mai karanta Alƙur'ani a cikin baitoci guda shida. Sannan ya cikita da magana ta Imamun Nawawi, akwai magana ta Amirul Mu'minina Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yake cewa makaranta Alƙur'ani kada su wulaƙanta kansu, su ɗaga kansu, kada su mai da kansu wulakantattu, su mai zama mutane masu izza da Allah yake cewa walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Cewa wannan izza din ba girman kai ba ne, ka ji cewa kai ba ƙaramin mutum ba ne, Allah ya girmama ka, kada ka yadda ka wulaƙanta kanka wajen mutanen da ba mutanen kirki ba. Ka zama mai ladabi, mai biyayya wa shugabanni da malamai da bayin Allah, amma ka zama mai ji da kai, mai tsare gida a wajen duk wani mutumin da ba na Allah ba. Ya cikita da maganan Imamu Shafi'i, Imamu Nawawi, cewa su shi kansa a makarantar Alƙur'anin, tunda an ce ya kare mutuncinsa, kada ya zubar da mutuncinsa, to shi ne mutum number one na farko wanda shi kuma zai kare mutuncin Alƙur'ani. Sai ya kare mutuncinsa, sannan mutane za su ga mutuncinsu ma su daraja shi. To dole ya zama mutumin kirki, mutumin mai kiyaye addini, mutum mai ladabi, mai sauƙin kai, mai zaman lafiya da jama'a, mai kuma bin saƙon abin da Allah ya sauka a Alƙur'ani ɗin shi kansa. Shine Imam Hassan Basri yake cewa mutanen da sun ɗauka sun fahimci cewa Ƙur'ani saƙo ne, wasiƙa ce da Allah ya aiko musu su karanta su yi aiki da shi. Amma mu yanzu mun zama muna karanta Ƙur'ani kawai, ba mu damu da abin da ya kunsa ba. Saboda haka dole mu karanta Ƙur'ani ya zama ya mai da hankali kan kiyaye dokoki na Alƙur'ani. Wannan kuma bai zai yiwu ba sai da bin malamai su karanta mutum Ƙur'ani ya fahimce shi, fassara shi, bayan ya haddace Ƙur'ani ya bi malamai. Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana. Shugaban na kwamiti, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya karfafe ka, mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.